من دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 14 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 18 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 179 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi farkon aya ta 180 daidai. Kafin haka ga tambayoyi guda biyu. Mai tambaya na farko hadisi ya kawo cikin Sahihul Bukhari wanda Imam Bukhari ya yi babi da shi, babin addu'a a cikin sallah. Sai kawo hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake yin mugunyar addu'a ga Qurayshawa, inda yake cewa Allahumma ja'alha alaihim sinin ka sinin Yusuf. Wato ya Ubangiji ka jarrabe su da shekaru 7 na fari kamar shekaru 7 na lokacin Annabi Yusuf alaihi salam. A ciki kuma yana cewa Allahumma shdud wata'ataka ala Mudar, ya Ubangiji ka tsananta azabarka akan kabilar Mudar saboda sun kafirce mu. Hadisai ne dai kawo guda biyu, ƙarƙashin su kuma aka kawo ayar faɗin Allah ta'ala laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum fa innahum zalimun. Yake cewa yana neman ƙarin bayani dangantaka tsakanin hadisin da wato ayar. Inda ka fahimta turan nan da baka rubuto wannan ba, domin su hadisan su ne sanadiyan saukar ayar. Abinda manzon Allah yayi na la'antar waɗansu mutane da sunayensu a cikin alqanut, yana musu alqanut, yana faɗin sunayensu, yana la'antar su, da kuma mugunyar addu'arsa ta kan Qurayshawa, Allahumma usdud wata'ataka ala Mudar ko Allahumma ja'alha alaihim sinin ka sinin Yusuf, shine aka hana shi cikin faɗin Allah ta'ala laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Don yana yin hakan ne sai wannan ta sauka, da wannan ta sauka kuma bai ƙara ci gaba da yin irin wannan addu'a ba. Wannan shine bayanin. Da haka ko da Imam Bukhari ya kawo hadisin ne don nuna shine sanadiyar saukar ayar. Ga abu kaza ya faru a sanadiyarsa Allah ya saukar da kaza. Da ayar ta sauka ko manzon Allah bai sake yin irin wannan alƙunut din da zai ambaci mutane da sunayensu ba. Domin tana cewa laysa laka min al-amri shay'un, ba wani al'amari a hannunka na cutar da mutane ko amfanar da su, halakar da su ko ni'imta su. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibuhum, in Allah ya ga dama ya karɓi tuban su, in Allah ya ga dama kuma ya kama su da azaba, kai baka da cewa. Karshe kuma a cikin waɗanda annabi ya addu'a don akwai waɗanda Ubangiji ya karɓi tuban su don sun tuba sun shiga musulunci. Ina fata an fahimta. Mai tambaya ta bayyana cewa ya kasance shi ɗan ƙwallo ne, sana'arsa kenan ƙwallon ƙafa. Menene halaccin mutum ya riki ƙwallon ƙafa a matsayin sana'a? Bai halatta ba. Shawaran da muke baka shine ka nemi wata sana'a wadda take ta halal ka ci abinci da ita, amma ba ƙwallon ƙafa. Ƙwallon ƙafa ba sana'a ba ce ba, domin a cikinta akwai dangin barna masu tarin yawa. Na farko dai akwai bayyanar da tsiraici, don saboda 'yan ƙwallo suna sa ƙananan kaya waɗanda suka matse su, ga kuma gajeren wandon da ba kai gwiwa ba, ta yadda cinyar su take tana bayyana. Cinya kuma al'aura ce da nassin hadisin manzon Allah, don ya nuna daga cibiya zuwa gwiwar mutum duk wato ainihin al'aura ce. Sannan a cikin harkar ƙwallon kafa akan samu gaba tsakanin supporters na wannan club da supporters ɗin wannan club, magoya bayan wannan ƙungiyar ƙwallo da wancan ƙungiyar ƙwallo. Sannan kuma akan samu yin caca tsakanin wanda yake goyon bayan can da yake goyon bayan can gudun su sanya kuɗi a yi caca. Sannan kuma akan wulaƙanta lokacin sallah. Idan ana shahararriyar ƙwallo a gari tun kafin azahar samari sun cika stadium, ba kuma za su dawo ba har sai bayan lisha'i. Kaga ba za su yi azahar ba, ba za su yi la'asar ba. In ma sun yi ta a stadium babu nutsuwa dai a ciki. Domin lokacin da duk mutum ya ji ana raraka ihu bayan yana cikin ruku'i yana subhana rabbiyal a'la, to zai yanke. Ko dai alal akalli kwakwalwarsa ta zamanto ta rabu gida biyu, ya rasa ma me yake ciki. Sannan kuma akwai cakuduwa maza da mata wajen kallo din. Ba a cewa wurin maza daban wurin mata daban, cakuduwa ake da juna. Sannan idan lokacin sallah ba a cewa a dakata sai an yi sallah to sai a ci gaba. Inda a ce lokacin da ake ƙwallo din sai lokacin sallah ya rafari zai busa ya ce to za a yi sallah. Yan ƙwallon su je su sa kayan da za su yi sallah, su yi sallah su gama a dawo a ci gaba. Zai yi barnar da ke ciki tana da yawa. Saboda haka dai bai ban ji ba.
Saboda haka wannan dai barna ce masu tarin yawa da suke shiga ciki, wanda ya kamata a ce wato ainihin musulmi sun nisance ta. Allah ya tsare mu, Allah shi mana gafara ya ji kanmu. Ubangiji ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab la'allakum tattaqun. Lalle a cikin qisasi akwai rayuwa a gare ku ya ulul albab, ya ku ma'abuta hankali, la'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa. Wannan kalma akwai balaga mai tarin yawa a cikinta, domin kafin saukar Alqur'ani a lokacin jahiliya su ma idan an yi kisa sukan yi ramuwa, duk da cewa ba irin tsarin da Alqur'ani ya kawo daidai wa daida suke yi ba, amma suna da aƙidar cewa yin kisa shine abin da ke hana yawan yaduwar kisa. Har suna da kalmomi da suke amfani da su, sukan ce aksirul qatla liyaqilla al qatl, ku yawaita kisa dan a samu kisa kaɗan. Sannan kuma sukan cewa wai am qatlul ba'd ihya'un lil jami', kashe wani ɓangare na mutane to raya sauran ne, domin in ba a kashe yan kaɗan ba da suka cancanci kisa, to wanda zai sa kisa ya yaɗu akan sauran. Amma kashe yan kaɗan ɗin sai ya baiwa dama, sai ya baiwa sauran mai rayuwa. Sannan kuma ibarar su wadda ta fi shahara, wanda ma a littattafan adab ake kawo ta, ita ce alqatlu anfa lil qatl. Wannan ita ta fi shahara, wai kisa shi ya fi kore kisa. To duk gaba ɗaya sai Ubangiji ta Allah ce walakum fil qisasi hayat. Kaga wannan ta sha bamban da waɗancan, domin a can gurin sun yi ta maimaita kalmar alqatlu, aksirul qatla liyaqilla alqatlu am alqatlu anfa lil qatl. Kalmar kisar kansa ba a san ajita, shi yasa Allah bai magana da kalmar kisa ba, sai wace walakum fil qisasi hayat. Lalle a cikin kisasi kuna da rayuwa. To kaga kisasi, daga jin kisasi, kisan ba na ta'addanci ba ne ba, wani ne yayi kisa za a rama, domin wanda ya kisa na ta'addanci ba a kiransa da suna kisasi, amma wanda ya ta'addanci za a rama shine ake sanya wa suna kisasi. Kaga kalmar kisasi sai ta ba da ma'anar ga wani yayi zalunci, ga kuma za a rama zalunci. A cikin wannan ramuwar da za a yi na zaluncin da yayi, hayatun, akwai tabbatacciyar rayuwa. Sannan sai aka kawo hayatun tun da na kira dan ta zanto litta'zim, lakum hayatun azima, lakum hayatun jamma, kuna da rayuwa mai yawa a cikin tabbatar da kisa. Ma'ana dukkan wanda ya san idan ya kashe shi ma za a kashe shi, to sai ya kame hannunsa ba zai kashe sauran mutane ba, sai wancan ma ya kame hannunsa, wancan ma ya kame hannunsa, sai a samu rayuwa gaba ɗaya. Amma duk wanda ya san idan ya kashe tara za a yi masa, ko idan ya kashe za a ce shekara 10 da bulala 10, ko idan ya kashe lauya zai je dogon turanci ce a lokacin da ya kisan kila ma bai san abin da yake ciki ba, ko matarsa ta bata masa rai, ko yayi kaza ko yayi kaza, ya kawo waɗansu dalilai da zai kare shi, shikenan ba za a kashe shi ba. To wannan sai bayi zuwa ga yawan yin kisa. Ina fata an fahimta. Yasa ga ka'idar musulunci duk wanda ya kashe za a kashe, in namiji ya kashe mace za a kashe, in babba ya kashe yaro za a kashe, in mutane guda huɗu ko biyar suka yi taron dangi suka kashe mutum ɗaya za a kashe su duka. Abinda Umar dan Khattab yake nan, mutum bakwai suka taru suka kashe wani mutum, ya ce duk a kashe su duka. Aka ce haba Umar dan Khattab, sab'atun bi wahid, ya ce wallahi law tamala'a alaihi ahlu San'a laqataltuhum jami'an. Inda tun mutanen garin Sana'a suka yi taron dangi don su kashe rai ɗaya, sai na kashe su duka. Domin idan an ƙyale mutum bakwai da suka kashe ɗaya, ma'ana sai zanto sai in ɗaya ne ya kashe ɗaya za a kashe shi, in bakwai sun kashe ɗaya ba za a kashe su ba. To duk wanda yake jin haushin wani sai raba goron gayyata ga abokanansa cewa ku zo ku taya ni faɗa mu kashe wani, tunda mu da yawa ne ba za a kashe mu ba, amma in ni ɗaya ne za a kashe ni. Sai wannan ya bayi zuwa ga rayuwar jama'a ta shiga cikin barazana. Amma in ko bakwai ko takwas ko tara ko 10 suka taru suka kashe ɗaya za a kashe su gaba ɗaya, to kowa sai ya kame hannunsa. Wala kun fil qisasi hayatu. To amma wannan ba kowa ke ganewa ba sai musulmi. Sai Allah ce ya ulul albabi, ya masu hankali. Kaga duk wanda bai gane wannan ba, ba ya hankali. Ko ba ba? Ya ulul albabi, ya ko masu hankali, la'allakum tattaqun, dan ku zanto cikin masu takawa. To sai mu tashi kan aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدل فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Allah ce kutiba alaikum, an wajabta akan ku, idza hadara ahadakumul maut, idan alamun mutuwa suka zo wa ɗaya daga cikin ku, in taraka khairan, idan har ya bar wani alkhairi, alkhairi dukiya. Alwasiyatu, abin da aka wajabta muku shine yin wasiya din, lil walidaini, ga mahaifa guda biyu, wal aqrabina, da dangi waɗanda suke mafiya kusanci, wanda uwa da uba suka hada ko uba ya hada. Bil ma'ruf, za ku yi wasiti ɗin nan ta hanya sananniya a shari'ance ba tare da zalunci ba. Haqqan, wannan wani haƙƙi ne Ubangiji ya wajabta shi alal muttaqin, akan mutane da suke masu takawa. Ubangiji ta'ala ya wajabta muku yin wasiya lokacin da alamun mutuwa suka zo ɗaya daga cikin ku. Da aka ce idza hadara ahadakumul maut, ana nufin amaratul maut. Dan idan mutuwa ta riga ta zai, mutum ba zai iya magana ba, ballanta na yi wasiya. Amma idan alamun mutuwa ne suka zo, yana ganin kamar lalle gashi ba zai tashi ba, to a wannan lokacin sai mutum ya yi wasiya, amma da sharadi in taraka khairan, in ya bar alkhairi. Lafazin khair yana nufin dukiya. Ubangiji ta'ala ce wa innahu li hubbil khairi la shadid wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Khair ana nufin dukiya. Ina fata an fahimta. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا. Duk khair a cikin waɗannan ayoyin yana nufin dukiya. Waɗansu ma suka ce ba dukiya kaɗan ba, dukiya mai yawa. Abdullahi dan Abbas ya ce ba a kiran dukiya da sunan khair sai ta kai dinari 600. Dawud ibn Kaysan al-Yamani cikin tabi'ai ya ce sai ta kai dinari 800. Wani ma daga cikin tabi'ai ya ce sai an samu dinari 1000. To dinari 1000 ku a yau nawa ne? Kuɗin suna da yawa fa, miliyoyi ne. Yace sai in mutum ya bar wannan ne sannan zai wasiya. Amma dai malamai suka ce lafazin dukiya mai yawa lafazi ne da zai iya canja ma'ana daga gari zuwa gari. A wani gari idan aka ce ga mai kuɗin gari kaza, a wani garin talakan wani gari, ko ba haka ba? To don haka dai abin da ake nufi, abin da duk mutane suka ɗauka mai yawa a garinsu, idan mutum yana da dukiyar da a garinsu, a nahiyarsu, a ƙauyensu sunanta dukiya mai yawa, lallai yayi wasiya. To a wannan wasiya da ana yi lil walidaini, ga iyaye guda biyu. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas a Bukhari cikin kitabut tafsir. Kana rubu'u lil waladi wa kanat al wasiyatu lil walidaini. Ada da mamaci ya bari za a bashi rubu'in dukiya, wato kwata na dukiya, ɗaya bisa hudun dukiya. Wa kanat al wasiyatu lil walidaini, iyaye ko wasiya ake musu, ba su da rabo cikin gado. Fa nasakha Allahu min zalika ma ahabba, sai Allah ya shafe abin da ya ga dama, ya tabbatar da abin da ya ga dama. Fa ja'ala lizakari misla hazzil unsayayn, sai Ubangiji ya sanya wa ɗa namiji rabon mace biyu. Wa ja'ala lil abawaini, wa ja'ala al abawaini li kulli wahidin minhum as-sudus. Iyaye guda biyu, uwa da uba, in sun haɗu wajen cin gado babu ƴaƴa, to kowane ɗaya daga cikin su zai samu sudusi. Wa ja'ala lil mar'ati thumuna war rubu'a, mace wani lokaci ta samu ɗaya bisa takwas, wani lokaci ta samu ɗaya cikin huɗu a cikin dukiya. Wal zawji shataru war rubu'u, miji wani lokaci ya samu rabin dukiya, wani lokaci ya samu ɗaya bisa hudun dukiya, gurgurdan yadda hali ke canjawa. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu'u mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusuna biha aw dayn, wa lahunna ar-rubu'u mimma taraktum in lam yakun lakum walad, fa in kana lakum waladun falahunna ath-thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Ba haka ba ne ba? Ma'ana abin na canjawa daga lokaci zuwa lokaci kamar yadda ayar Alqur'ani ta bayani. Abdullahi dan Abbas wato ya nuna a da kafin saukar ayar rabon gado yusikum Allahu fi auladikum ake aiki da wannan ayar ta kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khaira al-wasiyatu lil walidayn. Amma tunda ayar rabon gado ta sauka, sai ya zanto cewa da ɗa da dukkan wani ma wanda yake mai cin gado ba ya da rabo a cikin wasiya, sai dai ai wasiya ga wanda baya cikin maciya gado. Amma iyaye ba a musu wasiya, yanzu shi kenan suna da sudusi. Wa li abawayhi li kulli wahidin minhum sudusu mimma taraka in kana lahu walad, fa in lam yakun lahu waladun wa warithahu abawahu fa li ummihi thuluth. Ma'ana lokacin da yake da ɗa shi mamaci ɗin, kowa daga cikin uwa ko uba za a ba shi ɗaya bisa shidan dukiya. Idan ko ya kasance yana da ɗa, in baya da ɗa kenan, idan.
Idan ko ya kasance yana da 'ya'ya, to uwa za a bata sulusi 1/3. Sai aka yi shiru ba a ce uba a bashi komai ba. Shiru ɗin da aka yi balaga ce ta Alkur'ani, sai ka koma farkon ayar ka samu amsa. Lizzakari mislu hazzil unsayayn. Tunda uwa ta samu sulusi 1/3, yanzu mai rage ba saura 2/3 ba, sai a bawa uba. Ba sai Allah ya ce to kuma a ba uba ba, tunda ya baka ka'idar lizzakari mislu hazzil unsayayn. To a taƙaice dai da wannan aya da waccan aya ta sauka cikin suratul nisa sai ta shafe hukuncin yin wasiki ga mahaifa. To amma har yanzu wasiki na nan ga waɗanda ba mahaifa ba. Ya halatta kai wasiki ga danginka waɗanda ba su da gado, ba su da rabo a cikin gado. Ya halatta kai wasiki ga abokananka, ya halatta kai wasiki ga waɗansu musulmai. To amma ƙa'ida ta wasiki da zaka yi, abin da zaka bayar kada ya wuce 1/3 dukiya. Abdullahi da Abbas ma ce kada ya wuce 1/4 dukiya. Duk abin da zaka bayar kada ya wuce haka yawa. Hujja a nan gurin hadisin Bukhari, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je duba ɗaya daga cikin sahabbansa, Sa'ad bin Abi Waqqas, ba ya da kowa sai ɗansa, gashi da dukiya mai yawa, yana cikin kwanciya ta rashin lafiya. Sai ce manzon Allah, gashi mutuwa ta zo mun, gashi kuma ba da kowa sai ƴata guda ɗaya za ta shiga dona, shin zan iya bayar da sadaka ga dukkan dukiyata? Manzon Allah ce a'a. Yace to rabi fa? Manzon Allah ce a'a. Yace 1/3 fa, sulusi kenan. Manzon Allah ce as-sulus as-sulusu kathir. 1/3, 1/3 kan yana da yawa. Sai ya shiru, bai ce kar ka bayar ba, bai ce ka bayar ba, amma sai ce yana da yawa. Shine Abdullahi da Abbas ce da mutane za su koma 1/4 da zafi, tunda manzon Allah ya nuna 1/3 yana da yawa. Ma'ana lokacin da zaka bayar da wasiya ya kasance 1/4 dukiya ne, kar ya wuce haka yawa. Ina fata mun fahimta. Wanda zaka yi wa wasiya ya zanto baya cikin maciya gadon ka. Sannan wasiyar da zaka yi ya kasance ta abu ne na alkhairi, kar ka yi wasiya na ai wani aikin sabo. Wannan har yanzu tana nan hukuncin ta mustahabi, ba za a ce wajibi ba. Idan mutum yayi yana da lada, in bai ba babu wani lada, babu zunubi a kanta. A taƙaice dai idan muka ce za mu yi maganar wasiya sai mu koma karatun fiqh, amma bari mu jumlace zance gaba ɗaya sai mu ce ita wasiya iri uku ce. Akwai wasiya ta wajibi, akwai wasiya ta haram, akwai wasiya ta mustahabi. Wasiya ta wajibi, wanda ya zo mutuwa yana da bashin mutane a kansa, yana da haƙƙoƙi a kansa, cikin ƴan uwansa da magadansa babu wanda ya sani sai shi. To dole yayi wasiya, ya kirawo magadansa, ya kirawo masu hankali cikin abokanansa, ko limamin unguwarsu ko wani, cewa kun ga gida kaza da wuri kaza da mota kaza da kuka gani duk a cikin bashin banki na sayi, ba ko kobo nawa a ciki. Da haka lallai idan na mutu kafin a ce an raba gado sai an biya abin da wannan irin wasiyar ta zama wajibi mutum yayi kafin ya mutu. Duk haƙƙi da ke kansa na mutane, sawa'un na banki ne, na wani mutum ne ka ci bashi, wani ne ke binka bashi, wani ne aka baka ajiyar kuɗin sa suke wurinka, dole ne ka yi bayani. Irin ta ce manzon Allah ke cewa bai dace ba ga mutum musulmi ya kwana dare biyu ko sama da haka face sai wasiyarsa tana rubuce a ƙarƙashin fulansa. Ma'ana duk wanda yake da bashi a kansa da yawa na mutane ko na kamfanoni ko na gwamnati ko haƙƙin mutane ko kuɗin ajiya, kamata ya yi lokaci bayan lokaci yana jaddada wasiya. A rubuce na ajiyewa, da wane da wane suna bina, ni wane akwai bashin wane da wane a kaina, akwai kuɗin wane da kuɗin wane a kaina, ya rubuta takarda ya abin nan, idan ma zai photocopy yayi ya ba waɗansu su a ajiye, shi ma ga tashi a wurinsa. Dai idan ya mutu kada ya bar ƴaƴansa cikin sababi da rikici. Na fatan kun fahimta. Irin wannan wasiyar ta wajibi. Wasiya ta haramun, mutum yayi wasiki da aikata wani aikin barna, ya ce wa ƴaƴansa ko na riga na mutu wuri kaza za a gina abu kaza, ya kasance wuri ne na barna, ko gidan karuwai ko wani gidan barasa ko wani aiki na barna. Akwai wanda yake wasiki har da aikin barna. To irin wannan ba a zartar da ita, haramun ne mutum ya yi ta, in ya yi ta ba za a zartar ba. Sai wasiya ta mustahabi, ita ce wadda ba wani bashi a kanta, kai ne kaga dama za ka baiwa wani wani abu cikin dukiyarka. Ita ce ko da bayan na mutu kafin a fitar da gado na lalle kaza na baiwa wani kaza, na baiwa wani kaza, na baiwa wani, ya zanto waɗannan ba sa cikin magada. To irin wannan hukunta ta har yanzu nan cikin musulunci mustahabi ne wanda duk yayi yana da lada. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين فمن بدله بعد ما سمعه. Ubangiji ce faman baddalahu, wanda ya canja wasiya din ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji. Mahaifinka ya kirawo ka ya ce ko da bayan mutuwata kaza na wane ne, kaza na wane ne, kaza na wane, ga wani nabi na bashi ayi kaza, wani nabi na bashin adadin kuɗi kaza, sai ka zo ka canja bayan ya mutu.
Mutum ya canja baddalahu ba'da ma sami'a, ya canja abin nan da mahaifinsa ya faɗa masa na wasiki, ko ya canja abin da mai wasiya ya bar masa na wasiki ba'da ma sami'ahu, bayan ko ya ji, fa inna ma ismuhu ala allazina yubaddiluna. Laifin baya kan mahaifi da yayi wasiya, yana kan wanda ya canja. Shi ya riga ya faɗi da yayi wasiya, in ya'yansa suka yi kwange, suka rage ko suka ƙara ko suka canja, to wannan laifin yana kansu, baya kan mahaifin. Har ga Allah baya da laifi. Shine fa inna ma ismuhu ala allazina yubaddiluna inna Allah sami'un alim. Lalle Allah ta'ala sami'un, mai ji ne, sannan kuma alimun, masani ne dangane da halin da kuke. Faman khafa min musin janafan aw isman. Faman khafa, dukan wanda ya ji tsoron janafan, kaucewa gaskiya bisa kuskure, aw isman, ko kaucewa gaskiya bisa ganganci, min musin, daga wanda yake yin wasiya. Mutum da ya zo yake yin wasiya, lokacin da ya zana maka wasiya ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, sai ka ga ya faɗi wani abin da ya ci karo da shari'a, ya faɗi wani abin da ba daidai ba, ya faɗi wani abin da ba haka shari'a ta tsara. To kila ya faɗa ne saboda san ransa, ya zama isman kenan. Kila ya faɗa ne saboda kuskure, ƙarancin ilimin sa, jahilcin sa, shine janafan kenan. To idan mutum aka kiraye ka za a yi wasiya, sai ka ga kuskure, sawa'un kuskuren da aka yi da ganganci, wanda aka yi bisa ga rashin ilimi, fa aslaha bainahum, sai ya sasanta tsakaninsu, ma'ana bainal musi wal musa lahum, tsakanin mai wasiya da waɗanda aka yi wa wasiya cewa a ba su kaza da kaza. Kaga akwai zalunci, akwai inda ba daidai ba, sai ka gyara kace ba haka za a yi ba. Ai da kace a bayar da 1/3 dukiya ko rabin dukiya, wannan ba daidai ba ne ba. Rabin dukiya ba daidai ba ne, ya saba sunna, a dawo da ita 1/4. Haka Abdullahi dan Abbas ya nuna. In ka kasa sai 1/3, to manzo Allah da ya ce yana da yawa. Ina fata an fahimta. Yace a ba ɗansa, a ba matarsa, sai a ce ai da ɗanka da matarka suna da rabo a cikin gado, don haka ba a yi musu wasiya, sai dai ka faɗo wani banda su. A baiwa mahaifa na suka ce su ma wannan suna da rabo a cikin gado, don haka sai dai ka faɗo wani banda su. A baiwa kanan mahaifiyata, yar mahaifiyata, eh wannan kan zawal arham ne, ba su da rabo cikin gado, a iya ba ta. Kanan mahaifi ko yar mahaifiya, wannan za a iya ba su, wannan babu laifi. Shine fa aslaha bainahum. Duk wanda ya gyara bayan ya ga kuskure, to fala ismu alaihi, wannan babu laifi a kansa. Wato kaga wancan shi daidai ce aka yi sai canja ta dan son rai, fa inna ma ismuhu alal ladina yubaddiluna. Wannan kuskure ne aka yi sai ya gyara shi zuwa daidai, fala ismu alaihi, ko sai aka bashi abin da ya dace. Inna Allaha ghafurur rahim, Ubangiji ta'ala mai gafara ne sannan kuma mai jin kai ne. Sai Allah ta
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta akan waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, dan ku zanto cikin masu takawa. Wato wannan ita ce ayar da aka wajabta azumi akan ta, cewa azumi tilas ne, kuma tilas ne akan mu irin yadda yake tilas akan waɗanda suke kafin mu. A ciki akwai harfu tashbih, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta wa waɗanda suke kafin ku. Kamanceceniyar da ayan nan ke ɗauke da shi, wata irin kamanceceniya ce? Shin kamanceceniya ce ta fuskar adadi, adadin da aka wajabta muku shi aka wajabta musu, ko kamanceceniya ce ta fuskar hukunci, wajabci, wajibi ne akan ku yadda yake wajibi a kansu? Dan idan mun ce ta fuskar adadi, ma'ana irin yadda muke azumi 29 ko 30, su ma haka suka yi. Amma idan muka ce ta fuskar wajabci, Wannan na nuna yadda azumi yake wajibi akan mu, su ma haka ya zama wajibi akan su tun a da. To amma nawa aka wajabta musu? 29, 30, ba mu sani ba, Ubangiji ta'ala ne ya san. Ina fata an fahimta. Dan haka kafin tashbihi da ke cikin nan gurin, wato tana tashbihi ne na alwujub bil wujubi ko al ijabi bil ijabi, yadda yake wajibi akan ku haka yake wajibi akan ku. La'allakum tattaqun, dan ku zanto masu takawa. Wato azumi yana koya wa dan adam takawa. Dukkan mutumin da ya kame bakinsa, bai ci bai sha ba, ya sanya wa sha'awarsa da baibayi da tarnaki, bai zakke wa ƴa mace ba tun daga lokacin da alfijir ya keto har ya zuwa lokacin da rana ta faɗi, awa 12, ya yi hakan har kwana 29 zuwa ga 30, to azumi ba zai wuce ba face sai ya zanto kamar wanda aka yaye daga wata makaranta ta koyar da takawa. Idan ya fita bayan azumi kuma ya saba da ya jure wa yunwa, ba dan bai samu abincin ba, sai dan abin a gabansa haramun ne, dan haka gare kauce masa. Irin yadda yake da azumi ga abinci a gidansa ya ƙi ci dan saboda in ya ci ya zama haramun a lokacin tun da azumi a bakinsa. To haka bayan azumi ga yunwa yana ji, ga haramun a gabansa, nan ma sai ya kauce mata ya je har ya samu halal. Ko ga haramun mai daɗi amma ga halal marar daɗi, gabza a cikar a mutu. Ya gwammace ya ci wannan kar ya mutu din sama da dai ya je ya ci wancan mai daɗin ko mai ɗanɗanon in ya zanto haramun. Ma'ana azumi ya koya maka takawa, azumi ya koya maka juriya da kame kai, shine la'allakum tattaqun. Lokacin da wannan aya ta sauka an wajabta azumi ba tare da yin bayanin kwanakinsa ba, sai wannan aya ta ce ayyaman ma'adudat, za ku rinka yin azumin nan ne waɗansu kwanaki ababen kidayawa, kwanaki ababen kidayawa ba masu yawa ba. Faman kana minkum maridan, tare da haka a cikin ku idan an sami mara lafiya, aw ala safarin, ko wanda yake matafiyi, fa iddatun min ayyamin ukhra, to idan ya sha ruwa sai ya rama a waɗansu kwanakin na daban. Anan ana kaddara kalmar fa aftara, sai ya sha ruwa ko ya ajiye azumi, to fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya rama a waɗansu kwanaki na daban. Ma'ana an yafe wa mara lafiya wajibcin azumi, an yafe wa matafiyi wajibcin azumi, amma tare da cewa za su rama daga baya bayan azumi din ya wuce. Ina fata an fahimta. Wato azumi irin yadda waɗansu daga cikin hukunce-hukunce suka bi mataki-mataki, aka bi mataki-mataki da su kafin tabbatar da su, haka azumi aka bi. Matakinsa na farko, an bar kwanaki ne kawai na wato ainihin Ashura a kowace shekara, su ake azumta a matsayin wajibi. Da aka wajabta Ramadan kuma haka, ba a kai shi kwana 30 ba kai tsaye, ba a kai shi kwana 29 ba kai tsaye, sai aka bar shi ayyaman ma'adudat, kwanaki kididdigaggu. Waɗansu suka taƙaice su da uku, waɗansu suka kai su zuwa ga bakwai. A kowane wata dai azumi guda uku, ma'ana su ne ayyaman ma'adudat. Kuma tare da haka sai ya zanto ba dole ba ne ba, wanda ya ga zai iya yi yayi, wanda ba zai ba ya ciyar da miskini a madadin azumi din. Shine aya ta ce wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Har ma waɗanda za su iya yin azumi din ya zama wajibi akan su in sun zaɓi su ajiye fidyatu ta'ami miskin, ciyar da abincin miskini guda ɗaya. An gane ko? Faman tatawwa khairan fa huwa khairul lah. Dukkan wanda ya ƙara akan abincin miskini a madadin a kowane yini ciyar da miskini ɗaya sai ya ciyar da biyu, fa huwa khairul lahu. To wannan ya ƙara kansa alkhairi, zai samu ƙarin lada akan haka. Amma wa an tasumu, ku rinka yin azumin ba ciyarwa ba, khairul lakum, shine yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in har kun kasance kuna da sani. Ina fata an fahimta. Wato kaga a nan gurin an ba da zaɓi, ko mutum ya azumi ko ya ciyar. Haka aka ɗauka a matakin farko. Shine ya tabbata cikin hadisi, Mu'adh bin Jabal, Allah shi kare yadda a gare shi, yake cewa matakan da aka bi na azumi ɗai ɗai ne har guda uku. Na farko, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qadima al-madinata fa ja'ala yasumu min kulli shahrin thalathata ayyam. Manzo Allah ya zo Madina, a kowane wata yana yin kwana uku. Wa qala Yazid fa sama 17 shahran. Yazidu, ɗaya daga cikin marwaita hadisin, ya ce manzon Allah sai da yayi azumi na 17 shahran, wato watanni 17, kowane wata yana yin azumi uku a cikinsa. An fahimta ko? Shine ayyaman ma'dudat. Min Rabi'il Awwal ila Ramadan, tun daga Rabi'ul Awwal zuwa ga Ramadan, min kulli shahrin salasata ayyam, cikin kowane wata wato kwana guda uku. Wa sama yawma Ashura, kuma ya azumci ranar Ashura.
Thumma inna Allah azza wa jalla, sannan sai Allah madaukakin sarki ya saukar da ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu ila hadhihi al-aya, har ya zuwa faɗin Allah ta'ala wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Wanda zai iya yi din ma in ya ga dama kar yayi, kawai sai ya rinka yin azumin kwana uku, sai ya rinka ciyar da miskini. Fa kana man sha'a sama wa man sha'a at'ama miskinan fa ajza zalika anhu. Sai ya zanto duk wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ciyar da miskini, hakan ya isa. Haka suka yi a wannan mataki, ba shine mataki na biyu ba kenan. Mataki na farko ayyamun ma'dudat, kwanaki uku a kowane wata. Mataki na biyu wanda ya ga dama yi, wanda ya ga dama ya bari. Da aka zo mataki na uku na ƙarshe shine wanda dole kowa ya azumi, shine aya ta gaba za ta yi bayani akan sa. Allah ya taimake.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Ubangiji ta'ala ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Shi watan Ramadan shine watan da aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Kamar yadda muka faɗa a darasin da suka wuce baya, saukarwa ta farko wato daga Lauhul Mahfuz zuwa ga Baitul Izza fi sama'id dunya. An saukar da alqur'ani ne a cikin watan Ramadan. Allazi unzila fihi alquran hudan linnas, dan ya zanto shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma ya zanto dalilai na shiriya din, wal furqan, kuma domin ya zanto raba gardama, dalilai na shiriya, dalilai kuma waɗanda suke a matsayin alfurqan, masu rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya, masu rarrabewa tsakanin halal da haram. An gane ko? Don haka wannan na nuna saukar da wato ainihin alqur'ani mai girma cikin watan Ramadan, kamar da waɗansu ayoyi kuma suka nuna cikin Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursalin rahmatan min rabbik. Wato saukar da shi a cikin daren Lailatul Qadr ne, wanda daren Lailatul Qadr kuma yana cikin goman ƙarshe a cikin Ramadan. Da haka in an ce an saukar da shi a daren Lailatul Qadri, ko an ce an saukar da shi a dare mai albarka, ko an ce an saukar da shi a cikin watan Ramadan, duk magana ce guda ɗaya. Domin daren mai albarka shine daren Lailatul Qadri, daren Lailatul Qadr kuma yana cikin watan Ramadan din. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Faman shahida minkum ash-shahra, cikin ku dukkan wanda ya halarci wata din. Shahida a nan bi ma'ana hadara, ay tala'a alaihi al-hilal wa huwa hadirun ghairu musafir. Wato wata ya tsaya ya kama, kana mazaunin gida ba matafiyi ba, shi ake nufi da shahida, ba wai wanda ya gani da ido ba. An fahimta ko? Wato wanda wata ya tsaya ya kama, kai kana halarta a gida ba matafiyi ba, falyasum, to lallai ya azumci wannan wata din. An gane ko? Amma wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Cikin ku wanda ya kasance maridan, wato mara lafiya, aw ala safarin, ko ya zanto yana cikin halin tafiya, fa aftara, sai ya kasance ya sha, sai ya kasance ya ci, fa iddatun min ayyamin ukhra, wato sai ya rama a waɗansu kwanaki na daban. Kalmar fa aftara kaddara ta ake, babu ita a rubuce a cikin Alqur'ani mai girma, amma da kaddara ta ne ma'ana za ta tsaya daidai wa daidai. An fahimta ko? Ma'ana wannan aya sai ta zanto ita ce ta koge wancan zaɓi da aka yi na cewa wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya ciyar. Yanzu an ce a fa man shahida minkum shahara falyasumhu. Wannan kalmar falyasumhu ita ce ta shafe wancan hukunci na wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya ciyar. Dan haka da yawa daga cikin salaf za ku ga sun ce mansuha ce. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa, haka waɗansu daga cikin malamai magabata cikin sahabbai ko tabi'ai duk suka faɗa hadhihi aya mansuha. To amma su a wurin su Ko da rage faɗin lafazi am suna kiran shi da suna an-nasakh. Da haka mansuka ce amma ba dukanta ba, domin har yanzu kuma ayar tana gaskatuwa wa alal ladzina yutiquna, ga waɗanda za su iya yin azumi amma da wahala su kai da kyar saboda tsufa ko kuma saboda mace mai juna biyu ce sai ta kai da kyar, ko saboda mace mai shayarwa ce da kyar za ta kai, shine yutiquna. Ma'ana za su iya yin azumi da wahala, to a madadin yi din fidiyatu ta'amu miskin, sai su ciyar da miskin. Ina fata an fahimta. Anas dan Malik ya fassara ta da ma'anar farko cewa tana nufin tsofaffi mace ko namiji waɗanda ba za su yi yin azumi ba sai sun jigata, to sai su ajiye azumi sai su ciyar, babu wata ramuwa a kansu. Da haka shi da kansa Anas dan Malik da ya tsufa sai kasance ciyarwa yake baya yin azumi, kuma hadisin yana nan cikin Bukhari. Da haka ya ce ayar ba wai mansuka ce gaba ɗayanta ba, mansuka ce dangane da hukunci na farkon musulunci cewa wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya ki, amma muhkama ce min hayth dilalatuha ala annahu jaza lil kabiri wal kabirati al iftaru ma al it'am, wato ya kasance sun sha domin su ciyar, tsoho ko tsohuwa guda. Ina fata an fahimta. Abdullahi dan Umar kuma ya shigar da wato mace mai juna biyu da mace wadda take mai shayarwa, in dai har za su yi azumi din da wahala. Sun fassara kalmar yutiqunahu cewa shine iya yin azumi din da wahala, saboda akwai wata qira'a wa alal ladzina yatawwaqunahu, yatawwaqunahu bi ma'ana yatakallafunahu, za su wahala in sun yi. To in sun kai wannan matsayin saboda shekaru, saboda juna biyu, saboda shayarwa, sai ya kasance za su sha wahala, wahala wadda ta wuce ta al'ada wadda mai kowane mai azumi ya saba ji yau da gobe, to sai su ajiye su ciyar. Ina fatan kun fahimta. Saboda kar wata wadda take koya take da juna biyu sai su ɗauka duk mai juna biyu ba za ta yi azumi ba, da haka za ta ciyar, ba haka ake nufi ba. Kar wata ɗauka tunda tana shayarwa ba za ta yi azumi ba, duk mai shayarwa sai ta ciyar, ba haka ake nufi ba. Sai in za ki sha wahala, wahala da ta wuce wadda aka saba ji a azumi na yau da gobe, shine yasawwaquna. An gane ko? Waɗansu kuma sai su ƙyale kan kira'ar wa alal ladzina yutiqunahu, amma su kaddara lamun wa alal ladzina la yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, waɗanda ba za su iya yi ba sai su ciyar da miskini a madadin yin. To sai mu kalla saboda mai ba za su iya yi ba, saboda tsufa, saboda shayar da yaro, saboda juna biyu, ba za su iya yi ba sam sam, to su ciyar da miskini. Kaga in mun ɗauki wannan kira'ar za a kaddara la domin ya dace da ma'anar. In mun ɗauki kira'ar yatawwaqunahu sai ta zanto tana fassara kira'ar yutiqunahu. Ina fata an fahimta. Duk da cewa kira'ar yatawwaqunahu ba kira'a ce mutawatira ba, lakinnaha yusta'anu biha fi tafsiri kalamillahi ta'ala. Duk kira'a ko da shazza ce a karanta ta ne a matsayin tilawar Qur'ani bai halatta ba a cikin sallah ko wajen sallah, amma a fassara Qur'ani da ita wannan lalle tana ɗaya daga cikin murajjihat. In wani malamin tafsiri ya faɗi wata magana, wani ya faɗi wata magana, wanda ya faɗi maganan farko ba ya da wata hujja, ya kalli zahirin larabci, wanda ya faɗi magana ta biyu bayan zahirin larabci yana da kira'a shazza da take goyon bayansa, to sai a rinjayar da magana ta biyu akan ta farko, tana cikin murajjihat. Ina fatan kun fahimta. ومن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا او على سفر فعدة من ايام اخرى. Wato kaga akwai rahamar Ubangiji da jin kansa ta yadda mara lafiya aka ce ba sai yayi ba sai ya ajiye daga baya rama, matafiyi aka ce ba sai ba sai ya ajiye daga baya rama. To amma wanne ne yafi dangane da matafiyi, yayi azumi shi yafi ko kuma ya ajiye shi ne yafi? Malamai sun tattauna kan wannan mas'ala din. Waɗansu suka ɗauki cewa mutum yayi azumi shi yafi, waɗansu suka ɗauki cewa mutum ya ajiye shi yafi, waɗansu kuma suka yi tawassuti a tsakiya suka ce a'a, in zai iya yi ba tare da wahala ta yi masa tsanani ba to yayi shi yafi, amma in ya sha wahala to ya sha ruwa. Masu wannan zance na ƙarshe suna da hadisi cikin Bukhari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafiya shi da waɗansu sahabbai, waɗansu suna azumi waɗansu ba sa yi. Cikin masu azumi sai wani ya sha wahala, aka ga ya faɗi har yana suma, har an ɗauki rigarsa an sa a jikin wani kara ko wani itace ana masa inuwa da ita saboda wahala ta yi wahala. Sai manzo Allah ce laysa min albirri siyamu fi safar, baya daga cikin aikin da'a ka ce za ka yi tafiya kai azumi. Sai sahabbai suka ce, yayi malamai kai suka ce yana magana ne ga wanda ya sha wahala, domin akwai wani hadisin daban cikin Bukhari, sahabbai sun yi tafiya, waɗansu suna azumi waɗansu ba sa yi. Masu yin azumin ba su aibatawa wanda ba sa yi ba, waɗanda ba sa yi kuma ba su aibatawa masu yi ba.
Kuma shi ma kansa ya yi tafiya, a cikin wata tafiya waɗansu suka sha wahala bayan da azumi a bakinsa, sai manzon Allah ya sa aka yada zango a wani wuri, ya ce ku kawo mun ruwa nan, aka kawo masa ruwa sai ya sha, saboda waɗanda suka ɗauko azumi suna shan wahala sun kasa sha, to su ga manzon Allah ma ya sha, su ma su sha su huta, daga baya sa rama. Da haka matafi ko ya tashi da azumi yana cikin tafiya sai kishirwa ta yi tsanani, yunwa ta yi azumi, me ya zafi? Sai ka tsaya ka ci girki, ba abin da ya maka zafi, bayan sallah karama ba komai a kanka. Ba wai jarunta ba ce ka tsaya wai kai sai ka karasa da wata takawa ka sha wahala ga tafiya ga wane ne, ka tsaya ka ci abincin ka sha ruwanka, bayan sallah karama ba wani kafara a kanka, dama kai matafiyi ne. Sannan matafiyi idan yayi niyyar tafiya zai ci abinci ne daga cikin gari ko sai ya je bayan gari? Waɗansu malamai suka ce dole sai ya yi bayan gari, sai ya wuce gonakin garinsu, ko kuma sai in ya waiwayo baya ba zai ga rufin kwano na garin ba, to ya shiga cikin tafiya kenan. Amma matuƙar yana tasha ba zai ci abinci ba, har sai in ya waiwayo baya ba zai ga rufin kwanon garin ba. Amma akwai hadisi karara wanda ya nuna in kana da niyyar za ka yi tafiya gobe Talata, da sassafe sai matarka ta shirya maka abin karin kumallo ka ci ka koshi daga gida kafin ka tafi, azumin ka yi, wato wannan yayi daidai iftarin da kai, daga baya sai ka rama, ba za a ce wai sai ka shiga halin tafiya ba. Wannan hadisi ya nuna haka. Har Imamu Nasiruddin Albani ya dan ƙaramin littafi akai, dan ƙarami, wato da yake magana akan iftaru sa'imi qabla safari, wato mai azumi, wato matafiyi da zai sha ruwa, wato ya ci abinci tun ma kafin ya bar gari. Ya kawo hadisan ya musu dirasa hadisiya ya fitar da su. Ina fata an fahimta. To rashin lafiya ba wace rashin lafiya ce za a ajiye wa azumi? Shine aka ce rashin lafiyar da a al'adance za ta haifar da jinkirin warke cutar ko kuma ta ƙara yawanta. Duk rashin lafiyar da idan aka yi azumi cutar za ta yi jinkirin warkewa ko kuma za ta daɗu, to wannan sai mutum ya ajiye. Amma rashin lafiya yar kaɗan ba mai tsanani ba, wani ɗan ciwon kai, wani tuntuɓe kai jini ya fita, wani abu da sauransu, mai yankan farce ya ɗan yanke ka, duk wannan ba za ka ce wai ba ni da lafiya ba wurin ajiye azumi kawai da an yanke ka wani tuntuɓe da duk wannan za ka yi azumin ka. Ina fata an fahimta. Dole sai an samu almaras. Almaras kuma shine khurujul badani min halatihi al-i'tiyadiyya, jiki ya fita daga yanayin da ya saba na yau da gobe. To kawo ko rashin lafiyar da ke sa jiki ya fita daga yanayin da ya saba na yau da gobe, wanda an ganka za a ce kai wani ko lafiya, ya na kana dingidi, ya na kana kaza, ya na ga, to kaga wannan. Amma akwai wanda ba da lafiya za a yi ta surutu da shi komai da komai, to wannan ba sai ya abin nan ba, kuma ya san rashin lafiya ba ta kai rashin lafiya ba kenan. An gane ko? Sauran da ya kwa karasa cikin littattafan fiqh. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ubangiji ta'ala na son sauƙi a gare ku, da haka sai shar'anta muku yiwuwar shan ruwa saboda rashin lafiya ko tafiya. Wala yuridu bikum al-usra, Ubangiji baya son tsanani a gare ku, da haka bai ce tilas sai kun yi azumi ba cikin halin tafiya din. An gane ko? Akwai ma ta tafiya da aka yi da sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam, waɗansu suna azumi waɗansu ba sa yi. Da aka je aka yada zango a wani wuri, rana ta yi rana, masu azumi kowa wani ya cire rigarsa ya yi inuwa da ita. Sahabin da ya rawaito hadisi ya ce saboda tsananin zafi wani ma ana cikin sahara bai samu abin da zai inuwa ba, da tafin hannunsa yake kare fuskarsa kawai, ya kare goshinsa kan ranar ta same shi. Waɗanda ba sa azumi da aka je suka ce to ku masu azumi ku huta. Da aka je wurin da za a yada zango suka fito da sanduna da zanan su ko tamfol ɗin su ko tsumokare da suke tare da su, suka yi rumfa, suka yi rumfuna, suka yi tent, suka je suka ɗebo ruwa daga inda ake ɗebo ruwa daga nesa, duk suka kawo. Manzon Allah ya kalle sai ce zahabal muftiruna bil ajri, yau kan waɗanda ba sa azumi sun kwashe ladan. Waɗanda ba sa azumi yau kam sun kwashe ladan, sun tafi da shi. Ma'ana sun zo sun yi mana rumfar zama, sun je sun ɗebo ruwa, sun zo sun dafa abinci, mu muna zaune. Zahabal muftiruna bil ajri, ma'ana waɗanda ba sa azumi sun riga sun tafi da ladan. Idan ka kalli hadisan sai ka a'auna ka ga wani hali kai ka samu kanka. Duk wanda halin da ka samu kanka a cikin da ya dace da sunna sai ka bi. Zaka iya yin azumi ba tare da wahala ba ka yi. A'a, ba za ka yi azumi ba saboda akwai wahala, shikenan sai ka fasa azumi. A'a, ka ɗauki azumi daga baya ka ji yunwa sai ka ci abinci. Duk wanda kai kowanne kana da goyon baya na sunna. Kana jin wahala da wahala ta yi tsanani ka ce kuma dole sai ka ƙara azumi, to nan manzon Allah ce laysa minal birri siyamu fi safar. Baya daga cikin ayyuka na da'a mutum ya ce yana jin wahala cikin azumi kuma ya ce dole sai yayi azumi din ba zai sha ruwa ba, gashi kuma a halin tafiya. An gane ko?
Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda. An ce ku rama fa iddatun min ayyamin ukhra, saboda me? Wa litukmilu al-iddata, dan kuma ku cika adadin kwanakin. Inda da aka ce idan kuka sha ba za ku rama ba, sai ka sha azumi kwana 7, ka sha kwana 5 ko kwana 6, kuma an ce ba za ka rama ba. Yan uwanka musulmi suna da azumi 30, kai kana da 24 ko 23, kaga sun riga sun kere ka kenan. Ko suna da 29, kai kana da 22 ko 23, kaga sun riga sun kere ka. Amma tunda aka ce karama, hikimar cewa karama din litukmilu la iddata, dan kuma ku cika adadin, ya zanto ba tsere muku ba ta fuskar lada. Wa litukabbirullaha ala ma hadakum, kuma domin ku girmama Allah bisa ga shiryar da ku da yayi, wa la'allakum tashkurun, kuma domin ku zanto masu godiya gare shi. Girmama Allah ta hanyar kabarbari a ranar Idi kenan, tun daga safe har zuwa fita masallaci, har zuwa lokacin da liman zai zo a fara sallah. Waɗansu malamai suka ce tun daga lokacin da aka ce an ga wata, an shar'anta maka yin takbira a ƙaramar sallah har ya zuwa lokacin da wato ainihin za a fita sallar Idi. Amma idan a babbar sallah ce kuwa, tun daga lokacin da aka ce ga ranar sallah ta zo har ya zuwa kwanaki guda 2 da ke bayanta ko kwanaki guda 3 bayanta, kamar yadda aka yi saɓani. Dan Allah ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. An gane ko? To saboda haka, amma a ranar idin karamar sallah daga lokacin da aka je idi shikenan an riga an kammala kabarbari kenan, a bisa ga zance mafi inganci a karamar sallah. Babbar sallah ko har kwana 2 bayan ta ko kwana 3. Sai Allah madaukake ce
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ce wa iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka anni game da ni, fa inni qaribun, to kace musu ni a kusa ne. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran mai kira da zaran ya kiraye ni, ba sai ya kama kafa da wani ba. Falyastajibu li, su nemi amsawa ta, in dai suka nemi in ansa musu to zan ansa musu. Wal yu'minu bi, kuma su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, domin su shiryu. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare yadda a gare shi. Yace sahabbai sun kasance idan ana cikin tafiya, lokacin da duk suka hau kan wani tudu sai su yi kabbara. An gane ko? Lokacin da duk suka yi gangare sai su yi tasbihi. To sai suna daga muryoyinsu da wannan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayyuhan nas arbi'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiba. Yace ya ku mutane, ku sauƙaƙa wa kawunan ku mana, wanda kuke kira din fa ba wanda baya nan ba ne, ba kuma kurma ba ne ba. An fahimta ko? To wannan abu da manzon Allah ya faɗa musu, wato yana nuna musu wajen zikirin Allah, wajen kiran Allah subhanahu wataala ba a daga murya, domin wanda yake nesa shi ke bukatan ka daga murya ya wane da ƙarfi kafin ya. Amma Ubangiji da yake kusa da kai yana jinka, wato ainihin daga murya din sai zanto rashin ladabi ne. Shi yasa a nan ma wajen addu'a ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayi sun tambaye ka game da ni ce musu a kusa nake. A waɗansu daga cikin asbabun nuzul suka ce sahabbai sun tambaye manzon Allah cewa aqribun rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, shin ubangijin mu kusa yake mu yi kalma ta munajati tsakaninmu da shi, wato kalma ta kaɗan kaɗan mu yi masa magana a hankali, ko a nesa yake sai mun ɗaga murya? Sai wannan aya ta sauka, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni.
Yi da daddare lokacin shan ruwa din, duk Ubangiji subhanahu wata'ala maji addu'ar bawa. Da muka ce Ubangiji ta'ala ce wai za su alaka an ibadi anni fa inni qarib, kusancin Allah subhanahu wata'ala ba kusanci ne na gangan jiki ba, kusanci ne na ilimi, cewa yana sanar da mutane da iliminsa. Kusanci ne na ji, yana sanar mutane da jinsa, yana jin duk abin da suke ciki. Kusanci ne na gani, yana ganin su subhanahu wata'ala. Kusanci ne na rinjaye a kansu da iko a kansu. Kusanci ne na taimako da bayar da gudunmawa a keɓance ga bayansa mummunai. To wannan shine nau'i na kusanci da malamai suke fassara kusanci da shi, kamar yadda kuma ayoyin Alkur'ani haka suka nuna, kamar yadda kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka nuna. To sai aya ta gaba Allah ce.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Karashin hadisin Mu'adh bin Jabal da muka karanto ɗazu, wanda yake ba da bayanin matakan da aka bi na wajabta azumi, mataki na azumi uku a kowane wata, mataki na wanda ya ga dama ya azumi, wanda ya ga dama ya ciyar, sannan mataki na kowa sai ya yi azumi in ba masu uzuri ba. Sai muka tsaya ba mu karasa hadisin ba. Sai Mu'adh bin Jabal ya ci gaba da cewa summa inna rajulan min al-ansar yuqalu lahu Sirma. Akwai wani mutum cikin mutanen Madina ana kiran shi Sirma bisad, Sirma ibn Qais. Zalla ya'malu sa'iman hatta amsa. Ya yini yana ta aiki a gonarsa har sai da yamma. Fa ja'a ila ahlihi fa salla al-isha. Yazo gida yayi sallar isha'i. Thumma nama falam ya'kul wa lam yashrab hatta asbaha. To sai barci ya ɗauke shi. Ga ka'ida ko a wancan lokaci dukkan wanda da magariba ta yi kafin ya ci ko ya sha barci ya ɗauke shi, to ko ya farka ba shi ba shi ba shi ba shi ba sha kuma sai gobe iwar haka. To gashi ya je yayi na a gona yana ta aiki. Ya zo gida ya ce da matarsa, shin akwai abinci? Ta ce babu, amma bari in je makwabta in tambayo ko na samu maka wani abu. Yace to je. Ya zauna kafin ta dawo ga gajiya ga wahala sai gingidi ya ɗauke. Tana zuwa ta same shi yana barci, ta ce khaibatan laka, kai tonka. To kaga kenan babu shi ba shi ba sha kuma sai gobe da magariba. Mazajen fama sai aka zarce a haka. Wannan ai su ne ta zarce da ba ta zarce irin tamu ba gani. Wato sai suka ci gaba a haka, bai ci ba bai sha ba, fa asbaha sa'iman, ya wayi gari yana azumi. Fara'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa qad jahida juhudan shadida. Manzon Allah ya gan shi ya shiga cikin halin tsanani har yana suma da rana, kamar yadda ruwayar Bukhari ta nuna. Kana sai ce mali araka kad jahidta juhudan shadida, me ya faru na ganka ka sha wahala? Sai ya baiwa manzon Allah labarin duk abin da ya faru. Mu'adh ya ce wa kana Umaru qad asaba min an-nisa'i min jariyatin aw min hurratin ba'da ma nama. Shi kuma can Umar dan Khattab shi ma barci ya ɗauke shi, da ya farka kuma yana da kuyanga wanda ya sadaka da ita, da haka sai kasa haƙuri har sai da ya kusance ta, amma ya shiru bai faɗa kowa ba. Shi dai yana tunanin yanzu ga matsala ta faru, kuma ga wancan sahabi shi kuma waye gari da azumi har ya suma. Kaga duk matsaloli wato sun faru da yawa, akwai buƙatar a magance su, ana tarbiyyantar mutane a hankali a hankali. Mu'azu ya ce Umar dan Khattab sai ya zo wajen manzon Allah fa zakara lahu, ya ambata masa me ya faru.
Gashi an dace abin da Umar yayi, ga kuma an dace abin da wannan sahabi ya samu kansa a ciki har yana suma. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da uhilla lakum laylatas siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Uhilla lakum, an halatta muku lailatas siyami, a daren watan azumi, a daren azumi ba rana ba, an halatta muku arrafasu ila nisa'i, saduwa da matayen. An gane ko? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ku sutura ne a gare su, su ma sutura ne a gare ku. Matar ka tsaro ce a gare ka ta yadda ba za ka faɗa zina ba, kai ma tsaro ne a gare ta ta yadda ba za ta faɗa zina ba. Abdullahi dan Abbas ce hunna sakanun lakum wa antum sakanun lahunna. Abinda ake nufi da libas shine natsuwa. In dai har mutum ya girma ya kai shekarun yin aure kuma yana da halin yin aure kuma bai yi aure ba, sai ka samu baya da natsuwa. Ko akwai kuma yar kaɗan ce. Haka ita ma in ta girma ta kai shekarun yin aure kuma bata samu ta yi aure ba, sai ka samu bata da natsuwa. Aure yana sa natsuwa. An gane ko? Don Ubangiji ta'ala ce litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, dan ku samu natsuwa zuwa ga ita mata din. Idan mutum baya da mace baya da natsuwa. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Idan ba da ita sai yana zaman larura, sai dai ita yin azumi, tunda manzo Allah ce ya rinka yin azumi. In ko yana da hali to sai, amma in baya da hali to shikenan sai ya yin azumi. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Alima Allah, Ubangiji ta'ala ya san cewa annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum. Ku kuna ha'intar kawunan su, an suke ha'intar kawunan su. Umar dan Khattab da ya zake wa kuyan gaska ba tare da ya faɗa ba, dai daga baya zo faɗa manzon Allah. Allah ya san cikin ku akwai wanda suke ha'intar kawunan su, da haka fataba alaikum. Lafazin taba a nan raja'a bi, sai dawo da ku daga halin haramci zuwa ga hali na ne halacci. Taba alaikum, kamar da ke alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Kuma ba wai an karɓi tuban ku ba ne, a an dawo da ku daga halin tsanani zuwa ga halin sauƙi. An fahimta ko? Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum. Fal'ana, a yanzu din bashiruhunna, ku je ku sadu da su da daddare ba komai. In da ya zama haramun a dare cikin azumi, yanzu ba haramun ba ne. Bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum, ku nemi abin da Allah ya rubuta a gare ku. Abin da Allah ya rubuta a gare ku shine na ƴaƴa. Haka waɗansu malamai suka fassara, shine wabtagu ma kataballahu lakum. Sai kuma aka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har ya kasance farin zare ya bayyana daga bakin zare na alfijir. Wato hikimar da ke cikin nan gurin shine matsaloli guda biyu aka samu. Da daddare idan azumi a da magariba ta yi, duk wanda ya yi barci kafin ya ci, kafin ya sha, kafin ya sadu da iyali, to ko ya farka ba shi ba ci ba sha ba saduwa da iyali har kuma sai washe gari. Ba haka ba ne? Sai aka samu matsaloli guda biyu. Ga wani ya yi barci kafin ya ce ya sha, don haka ya zarce da azumi har sai washe gari ya tashi yana suma. Ga wani wato ya yi barci ya tashi ya kasa jurewa har ya kusanci iyalinsa. Shi bai ce ya ci gaba da azumin ba, a'a, tunda dai mace ce bai jure ba, sai ya kusance ta, sannan kuma ya zo ya tashi da safe yake tambayar manzon Allah ga abin da ake ciki. Da Allah ya tashi yin bayani, in kai za ka yi bayani na mutane, wa za ka fi faɗin uzurinsa? Wanda yunwa ɗin nan da kishirwa suka sa har yake suma, ko wanda ya kasa jure har sai da ya kusanci iyalinsa? Wa za ka fara yin bayani ka warware masa matsalarsa in kai za ka yi bayani? Mai yunwa da kishirwa. Amma sai Allah ya ajiye mai yunwa da kishirwa gefe guda, ya fara da wanda yake da matsala ta mace din. Uhilla lakum laylata siyamir rafasu ila nisaikum, aka yi ta bayani, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. An gama da shi. Ina wanda ya suma saboda yunwa? Wa kulu washrabu. Wanda ya suma saboda yunwa sai aka ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Daga yanzu in rana ta faɗi kuna da daman ku ci ku sha tun daga lokacin da rana ta faɗi har al-fajr yake, ko barci ya ɗauke ku ko bai ɗauke ku ba, an riga an halatta muku daren gaba ɗayansa har sai al-fajr yake. Ina fata an fahimta. Wato kenan kaga matsaloli ne guda biyu aka fara da wata sannan wata. Menene hikimar da ke ciki?
To balaga dai ta Alqur'ani tana da yawa ƙwarai da gaske, kuma Ubangiji ta'ala ya fi kowa sanin halin bayansa. Waɗansu malaman kila sa iya fakewa da cewa a'a, matsalar wanda ya suma da yunwa shi kaɗai ne, amma matsalar waɗanda wato ainihin suka kasa jurewa suka so kasance iyalinsu ba Umar dan Khattab ba ne shi kaɗai. An samu waɗansu daga cikin sahabbai su ma ba su jure ba irin yadda Umar dan Khattab bai jure ba. Illa iyaka Umar dan Khattab ya zo ya bayyana kansa, su kuma ba su ɓoye kansu, sun ɓoye kansu ba su bayyana kansu ba. Da akwai hadisi da aka karɓo wato ainihin daga wa yake da suna Ubay bin Ka'ab, ya nuna waɗansu mutane daga cikin sahabbai ba su jure ba, wato sai bai tsaya akan Umar dan Khattab ba. Akwai waɗansu mutane da yawa, ba Umar dan Khattab ba ne shi kadai. To tunda suna da yawa sai aka fara da su kafin a je kan maganar shi ɗaya. Ina fata an fahimta. Kila da an fake da wannan hadisin shi ma ya fito da wata ma'ana kuma daban. Fadin Allah wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sai ya ce summa atimmu siyama, sannan kuma ku cika azumi ila al-layl zuwa ga dare. Ma'ana idan alfajr yake to sai ku daina ci, za ku cika kuma har zuwa dare, da zarar rana ta faɗi kuma sai ku ci gaba da ci. Wato cewa ku ci ku sha hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad. Lokacin da wannan ɓangare ya sauka na aya, sai Adi bin Hatim wato abin nan ya je ya samu zare guda biyu, ɗaya fari ɗaya baki. Idan zai safar sai zo ajiye su, yana cin abinci yana kallon zaren nan guda biyu, wai ba zai daina cin abinci ba sai ya gane wannan fari ne wannan baki ne. Ka ko wannan ko ba zai gane ba sai gari ya waye. Wato kamar dai yadda kakanninmu Fulani suke cewa wai sai kaga kiyashi yana yawo. To in ko kaga kiyashi yana yawo to ai gari ya waye kafin ka daina sahur. To ka'ida ko wato ainihin abin da ake cewa shine al-khaytul abyadu shine farin alfajr da ya fara ketowa. Abinda ake kira al-khaytul aswad ragowar dare da bai riga ya tafi gaba ɗaya ba. To shi kuma alfajr iri biyu ne, akwai alfajr sadiq, akwai alfajr al-kadhib. Alfajr na farko wanda ake kiran shi da suna makaryacin alfajr, haske ne daga saitin gabas zaka ga ya taho siriri yayo yamma kamar an zano shi, an gane ko? To amma za ga ya dan yanke a tsakiya. To wannan alfajir makaryaci kenan, ko da ya ganka ko da ka gan shi ba za ka daina cin abinci ba, ba za ka daina shan abin sha ba. Amma alfajir na gaske shi yakan taho ne da faɗinsa haka, wato zai maka kudu da dama da hagun ɗinka ne, amma wannan zai maka gaba da baya ne haka tsawonsa. Shi makaryacin haka yake gaba da baya, za ka ga siriri ya taho haka, amma na gaskiyan da faɗinsa za ka ga haske a gabas da faɗinsa dama da hagu ɗinsa ya taho gaba ɗaya. To alfajir ya fito, ba za ka ci abinci ba kenan, lokacin sallah ya yi. Ina fata an fahimta. Sai malamai suka ce to wannan na nuna cewa wato ainihin duk yadda kake ga fahimtar larabci in ba ka koma zuwa ga hadisan manzon Allah ba za ka fahimci Qur'ani ba. Dan Adi bin Hatim ai sahabi ne, kuma larabci yake ji, kuma da harshen sa aka saukar da Alqur'anin, amma ya masa wannan fahimtar har sai da ya faɗa manzon Allah, manzon Allah ce tabbi lalle kana da katon fulo tunda har zaka hana alfajir ketowa. Ai abin da ake nufi bayadun nahari wa sawadun layl, ba wai farin zare da bakin zare ake nufi na wanda ka sani zaka saya a wajen dan koli ba. A'a, farin zare shine alfijir da yake to, bakin zare kuma ragowar dare da bai riga ya tafi gaba ɗaya ba. Sai da manzo Allah ya masa wannan bayanin ya fahimta. Sai wannan ya nuna ba yanda za a yi ka gane ayoyin Alqur'ani sai ka nemi taimako da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai kuma ingantattu, ba hadisai waɗanda suke wato ainihin da'ifai ba. Sannan kuma sai wannan ya nuna cewa akwai shar'antuwar yin alfijir, wato yin sahur kai har ya zuwa dab da ketowar alfijir. Hadisi ko ya nuna wato yana daga cikin sunnar annabawa gaba ɗayansu jinkirin sahur, gaggauta buɗe baki. Buɗe baki da zarar rana ta faɗi, za a gane rana ta faɗi da zarar ka kalli yamma a wurin da ba tudu ba gangara a gaban ka, ba akan dutse kake ba, dutse a gaban ka, ba wata katanga, ba itaciya. In ka ga ka ganin ƙwallon rana din ya riga ya kube kasa, to ta riga ta faɗi, komin haske da kake, ko ladan ya kira sallah ko bai kira sallah ba sai ka sha, lokacin shan ruwa yayi kenan. Ina fata an fahimta. To lokacin alfajir kuma shine kafin alfajir ketowa wata, idan alfajir na ketowa misali ƙarfe 5 saura kwata, to ya kasance ƙarfe 4:30, 5 saura 20 ka kammala sahur. Shine ya dace da sunna, dab da ketowar alfajir. Saura minti 10 alfajir ya keto ka gama, saura minti 7 alfajir ya keto ka gama cin abinci. Don an tambaya cikin hadisi menene tsakanin lokacin da mutum zai kammala sahur da kuma a zo a yi sallah, manzo Allah ce gurgurdan yadda za a karanta aya. Haka hadisi ya nuna na sahabban manzo Allah, gurgurdan yadda mutum zai karanta wato aya. To kaga aya 50 matsakaiciyar aya A mai karatu tsakatsakiyar karatu, ba da gaggawa ba kuma da bi a hankali sosai ba, kaga ai alal kalli cikin minti 10, minti 7 mutum zai karanta aya. An fahimta ko? To da saboda haka wannan gwargwadon lokaci kenan, minti 10, minti 15 shine ya dace da mutum ya kammala sahur. Manzo Allah kuma ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur domin a cikin sahur ɗin nan akwai albarka. Sannan kuma idan mutum ya farka sai yake shakkan alfijir ya keto ko bai keto ba, me hukuncin su? Zai ci abinci ko ba zai ci ba? Waɗansu malamai suka ce ba zai ci ba, ihtiyatan, wadan ihtiyadi kare je ya ci ko alfijir ya ci. Amma dai yadda nassi na aya ya nuna, za ka ci ne har sai lokacin da ka gane alfijir ya keto. Yanzu ko sai ka sake ci, ya keto ko bai keto ba. Ai in kana ya keto ko bai keto ba, kana ci, da ya keto zaka ce to ya keto, sai ka daina. Hatta ya tabayyana sai ku daina. Domin Allah ya sanya haddi na daina cin abinci shine at-tabayyun, ba shakka ba. Bai ce ba ku lo shrabu hatta tashukku, in kun yi shakka sai ku daina ci. A'a, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad. At-tabayyun shine al-hadd al-akhir wajen cin abincin sahur. Ina fata an fahimta. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Sai Allah ce wala tubashiruhunna, kar ku ce za ku sadu da iyalinku ko matanku, wa antum akifuna fil masajid, alhali kuna itikafi a cikin masallaci. Lokacin da mai itikafi ke itikafi, ba shi ba saduwa da mace, ba shi ba yin muqaddimar saduwa da mace, kamar runguma ko sumbata ko kallo na sha'awa ko shafar jikinta, ko ita kace ta shafa ka dan ka ji daɗi, duk bai halatta mai itikafi ya wannan ba. Idan mai itikafi ya wannan, itikafin sa ya lalace. In ita ma mace ce, itikafin ta ya lalace. In mutum ta yi wa mijinta kuma, shi ma itikafin sa ya lalace. Ina fata an fahimta. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Waɗannan ayoyi ne na Allah, fala taqrabuha, dokoki ne na Allah, kada ku kusance su. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas, kamar haka ne Allah ke bayyana ayoyinsa ga mutane, la'allahum yattaqun, dan su zanto masu takawa. A gabatan sai aka ce tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Anan fala taqrabuha, a can fala ta'taduha. To hudud na Ubangiji iri biyu ne, ko dai su zanto awamir, to so ake a yi su ba tare da ka ƙetare inda ake buƙata ba, ko su zanto nawahi, su ko ba a yadda maka kusance su ballantana ka yi. Saboda haka duk abin da aka hana sai aka ce wala taqrabuha, saboda hana ka abin aka yi. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha. Kusa da abin ma karki, ma'ana kusa da saduwa da iyali ma karki. Amma can kutun da aka yi kaza, yi kaza, yi kaza, sai aka ce hududullahi fala ta'taduha, kai amma kar ka ƙetare, wato babu ƙari ke. Ina fatan kun fahimta. Wajen nawahi fala taqrabuha, wajen awamir fa fala ta'taduha, wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. To sai mu dakata nan, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.